Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa a cikin shirinmu na labaran Channels tare da ni Abubakar Salihu. Fadar shugaban ƙasa ta yi zargin cewa wasu tsaffin shugabannin siyasa da malaman addini suna yin maƙarƙashiya wacce za ta kai ga kifar da gwamnatin shugaban ƙasa Muhammadu Buhari. Wata sanarwa da mai magana da yawun fadar shugaban ƙasar Femi Adesina ya aiki wa manema labarai ta ce mutanen suna son kawo yamutsi ne a ƙasar nan, sa'an nan su yi amfani da damar wajen kifar da gwamnatin. A ranar Lahadin da ta gabata, hukumar tsaro ta farin kaya DSS ta jawo hankali game da muguwar aniyar wasu da ke son hargitsa gwamnati da ɗorewar ƙasar nan. Wasu malaman addini da tsoffin masu riƙe da muƙaman siyasa da ba su da kishi ne suke gaba-gaba, kuma manufarsu ita ce daga ƙarshe ƙasar nan ta faɗa cikin rikici, abin da zai kai ga tilasta sauya shugabanci zuwa wanda ba na dimokuraɗiyya ba, a cewar Mr. Adesina. Ya ƙara da cewa wasu hujjoji masu ƙwari sun nuna cewa waɗannan mutane suna ɗaukar nauyin shugabannin wasu ƙabilu da 'yan siyasa a duk faɗin tarayyar ƙasar nan bisa niyyar gudanar da tarukan da za su yi Allah wadai da shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, lamarin da zai ƙara jefa ƙasar nan cikin yamutsi. Ta nan ma babbar jam'iyyar adawa ta Najeriya PDP ta zargi jam'iyyar APC mai mulki da gazawa wajen kyautata rayuwar al'ummar ƙasar nan. PDP ta ce shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya kasa cika alƙawuran da ya ɗauka a yayin yaƙin neman zaɓe, domin haka ya kamata ya sauya salo ko kuma ya yi murabus. Sai dai jam'iyyar APC ta yi watsi da wannan zargin, tana mai cewa PDP ce musabbabin taɓarɓarewar tsaro da sauran al'amura a Najeriya, don haka ba ta da bakin sukar gwamnati. Jam'iyyar PDP ta yi zargin cewa jam'iyyar APC ta raɓe ne da halin da Najeriya ta samu kanta a ciki ta fuskar tsaro a shekarar 2015, har ta yi wa 'yan Najeriya kumfar baki da alwashin magance matsalar, alhali kuwa babu wani shirin da take da shi a ƙasa. Asali ma, a cewar jam'iyyar ta PDP, duk alƙawuran da shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya yi a baka ne kawai, kuma an kai ga magaryar tuƙewa a Najeriya, don haka ya kamata ta gusa gefe ya ba da, wato ya gusa gefe ya ba da guri ga masu yi da gaske. Nan kuma rahotanni na cewa mayaƙan Boko Haram da ke da alaƙa da ƙungiyar IS sun kashe mutane 35, cikin su kuwa har da sojoji biyar da 'yan sa kai 15 a hare-hare biyu da suka kai a yankin arewacin Borno. Kamfanin dillancin labaran ƙasar Faransa ya ce mayaƙan a cikin motoci da dama da ke ɗauke da muggan makamai sun kai hari akan sansanin sojin da ke garin Ajiri a ranar Litinin, abin da ya yi sanadiyar kashe biyar daga cikin sojojin tare da 'yan sa kai 15. Rahotanni na cewa mayaƙan sun fara kai harin ne a ranar Lahadi, inda suka kashe kwamandan sojin tare da fararen hula shidda da kuma kwashe ɗimbin makamai. Gwamnatin jihar Kaduna ta ce wasu da ake zargin 'yan fashi ne sun kashe mutane biyu tare da raunata wasu maza shidda a wasu jerin hare-hare da suka kai a kan ƙananan hukumomin Chikun da Kajuru na jihar. Kwamishinan tsaro da harkokin cikin gida Samuel Aruwan ya tabbatar da faruwar lamarin a cikin wata sanarwa da aka fitar a ranar Talata a Kaduna. Mr. Aruwan ya ce jami'an tsaro sun ba da rahoton cewa 'yan bindiga sun mamaye Mazari, wani gari da ke kusa da Buruku a ƙaramar hukumar Chikun. Mutum guda ya mutu a harin, sa'an nan wasu uku sun jikkata. Ya bayyana cewa a wani lamarin 'yan fashin sun kai hari a ƙauyen Doka da ke ƙaramar hukumar Kajuru tare da kashe mutum guda da kuma raunata wasu uku. Jihar Kaduna dai na ɗaya daga cikin jihohin da ke fama da matsalar 'yan fashi a Najeriya. To yanzu muna jihar ta Kaduna, inda masu garkuwa da ɗaliban ma'aikatar, wato ɗaliban jami'ar Greenfield da ke Kasarami ta jihar Kaduna, sun saki ɗaya daga cikin ɗalibai 17 da suke riƙe da su. A hirarsa da manema labarai bayan sako guda daga cikin ɗaliban, wato wasu iyaye sun bayyana cewa an saki ɗalibin ne mai suna Aaron Attahiru, wanda bayanai ke nuni da cewa mahaifinsa tsohon soja ne, bayan da iyayen shi ɗin suka yi gaban kansu suka daidaita da masu garkuwa da ɗaliban suka biya kuɗin fansa. Sai dai majiyar ɗalibin ko mahaifiyar ɗalibin, Madam Loretta Attahiru, ba ta yi ƙarin haske Ko yin bayani dangane da yadda aka samu sakin ɗan nata ba. Da manema labarai suka tunkare ta bayan sada ta da ɗanta, sai dai ta bayyana cewa ba zan yi magana ba. Zuwa yanzu dai gwamnatin jihar Kaduna da hukumar makarantar da kuma rundunar 'yan sandan jihar ba su ce uffan ba dangane da wannan lamari. To a nan batun makomar ɗaliban jami'ar Greenfields ta Kaduna ya ja hankalin 'yan Najeriya bayan da 'yan bindiga da suka sace su suka yi barazanar hallaka su idan har ba a biya kuɗin fansa ba. 'Yan bindigar da suka sace ɗaliban sun bai wa gwamnatin Kaduna wa'adin ƙarshe na ta biya kuɗi ko kuma su hallaka su. 'Yan bindigar sun kashe biyar daga cikin ɗaliban a yayin da har yanzu akwai akalla ɗalibai 17 a hannunsu. Hakan na zuwa ne a yayin da iyayen ɗaliban kwalejin gandun daji ta Kaduna suka gudanar da zanga-zanga a harabar ginin majalisa tarayya a Abuja domin neman a ceto 'ya'yansu da 'yan bindiga suka sace a watan Maris. Ɗalibai 39 aka sace amma an saki 10 daga cikinsu. Gwamnan Kaduna Nasiru El-Rufai ya sha nanata cewa ba zai yi sulhu da 'yan bindiga ko kuma ya biya kuɗin fansa ba. An ƙirƙiri maudu'in Jami'ar Greenfields #GreenfieldUniversity a shafin Twitter domin kiran a ceto ɗaliban da aka sace. Maudu'in dai ya kasance ɗaya daga cikin waɗanda aka fi tattaunawa a Najeriya, inda kusan mutane 42,000 suka yi tsokaci a kansa. A nan ma iyayen ɗaliban kwalejin nazarin gandun daji ta Afaka da ke jihar Kaduna sun ɗunguma zuwa Majalisar Dokokin Najeriya a ranar Talata domin nuna fushinsu akan abin da suka kira yin biris da gwamnati ta yi dangane da batun ceto 'ya'yansu da aka yi garkuwa da su. Ɗalibai 29 suka rage a hannun 'yan bindigar zuwa yanzu bayan da aka sako 10 daga cikin 39 da aka sace. Mun zo ne domin mu roƙi gwamnati ta taimaka ta kuɓutar mana da 'ya'yanmu. Ai ko dabbar ka ce ta ɓata za ka shiga damuwa, ballantana ɗa da ka haifa. Ɗaya daga cikin mahaifan ɗaliban da aka sace, Mr. Sunday Musa Hai kenan ke magana. Ya ƙara da cewa tun lokacin da aka kama su daga ranar 11 ga watan Maris ba su sake yin bacci ba. Ministan yaɗa labaran Najeriya Alhaji Lai Muhammad ya nemi jam'iyyar PDP da ta yi tuhumi gwamnonin ƙasar nan game da rashin hukunta 'yan fashin daji da masu garkuwa da mutane da aka kama maimakon gwamnatin tarayya. A cewar ministan a yayin wani taron manema labarai a Abuja ranar Talata, alhakin hukunta masu aikata fashi da masu garkuwa da mutane na gwamnatin ba na gwamnatin tarayya ba ne. Alhaji Lai Muhammad ya bayyana haka ne a matsayin martani ga kalaman da ya ce PDP ta yi tana mai sukar gwamnatinsu ta APC game da matsalolin tsaro da suka addabi ƙasar nan a nata taron manema labaran da ta yi a ranar Litinin. Tun da fari PDP ta nemi shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya kafa dokar ta ɓaci akan matsalar tsaro a ƙasar nan baki ɗaya sakamakon kashe-kashen da 'yan fashi da 'yan Boko Haram ke taimakawa ko ke aikatawa a yankin Arewa da kuma masu fafutukar ɓallewa daga Najeriya a yankin kudanci. Ministan ya zargi PDP da yin wasa da kuma siyasantar da matsalolin tsaron ƙasar nan. Tsohon mataimakin shugaban ƙasar wato tsohon mataimakin shugaban ƙasa Alhaji Atiku Abubakar ya shawarci gwamnatin tarayya da ta dawo da tsaffin hafsoshin soji a matsayin mafita ga ƙalubalen tsaro da ƙasar nan ke fuskanta. Alhaji Abubakar Atiku, wanda shi ma tsohon ɗan takarar shugaban ƙasa ne, ya yi wannan kira ne a cikin wata sanarwa akan taɓarɓarewar yanayin tsaro a ranar Talata. Atiku Abubakar ya ce yanayin tsaro a Najeriya yana taɓarɓarewa ne a cikin sauri, kuma talakawan Najeriya suna rayuwa cikin fargaba game da rayukansu da na 'yan uwansu. Babu inda ake da kwanciyar hankali, kama daga gonaki da kasuwanni da makarantu, cikin gidaje da masallatai da majami'u da kuma birane, duk abin ya shafa. Atiku Abubakar ya ƙara da cewa 'yan ta'adda na ci gaba da faɗaɗa yankunansu sama da arewa maso gabas zuwa yankuna masu nisa har zuwa jihar Niger a arewa ta tsakiya mai nisan 'yan sa'o'i daga babban birnin tarayya Abuja. Tsohon mataimakin shugaban ƙasar ya ce yanzu lokaci ya yi da za a yanke hukunci game da shugabanci, inda ya yi kira ga gwamnatin tarayya da ta yi la'akari da tuna ɗaukacin tsaffin sojoji mazan jiya Waɗanda ke da niyyar komawa bakin aiki domin taimakawa dakarun da ke fafatawa da ayyukan tsageru ta kowace kusurwa har sai sun samu nasara. To a nan kuma reshen Kano na ƙungiyar ɗalibai 'yan asalin jihar Kano ta ƙasa NACS ya yi jan kunne game da yunkurin yin katsalandan ɗin da yake zargin wasu jami'an gwamnatin jihar Kano da yi a cikin al'amuransa. A yayin wani taron manema labarai da ya gudana a cibiyar 'yan jaridu da ke Kana, muƙaddashin jami'in kula da harkokin ƙungiyar ta NACS shiyar A, Comrade Ziya'u Sarki, ya bayyana cewa wasu hadiman gwamnatin jihar Kano na yin adawa da sabon shugabancin ƙungiyar ɗaliban. Comrade Ziya'u Sarki ya kalubalanci duk mai adawa da shugabancin ƙungiyar da ya bi ta hanyoyin da suka dace wajen bayyana ƙorafinsa a maimakon ƙoƙarin raba kawun mambobin ƙungiyar ta NACS. Ya ƙara da cewa zaɓe ne ya tabbatar da naɗin sabbin shugabannin ƙungiyar, don haka duk mai adawa da hakan sai dai ya garzaya kotu ko kuma ya tunkari uwar ƙungiyar ta ƙasa, ba wai yin katsalandan a cikin harkokinta ba.
Wannan ofis ya barranta kansa ga wasu mutane wanda suke ƙarƙashin gwamnati, wanda suka fito suka ce sun rushe shugabancin ɗalibai na 'yan asalin jihar Kano na ƙasa, wanda wannan ɗin ya saɓa ƙa'ida kuma ba su da wani hurumi da na yin haka. A matsayinmu na ƙungiya wacce take uwa, bai kamata mu zuba ido mu ringa kallo ana irin waɗannan abubuwan ba. Ba don komai ba saboda biyo bayan ƙorafe-ƙorafe da mutane suka kawo ko ɗalibai suka kawo, wanda ƙungiyoyi suka kawo, wasu kuma individual suka kawo akan abubuwan da yake faruwa, muka ga ya kamata mu zo mu haɗa wannan conference domin mu sanar da duniya halin da ake ciki, sannan mu ja hankalin gwamnati da lallai lallai ta ja wa waɗannan muƙarrabai nata kunne wajen shiga al'amura na ɗalibai wanda kuma bai shafe su ba. Muna ƙara ba wa gwamnati shawara da su kansu waɗannan masu shiga hurumi wanda ba nasu ba da su tsaya su yi aiki akan aikinsu wanda gwamna ya naɗa su, ba kuma su ringa tsalle-tsalle suna zuwa hurumin da ba nasu ba. Sannan muna kira ga jami'an tsaro daga kan darakta na DSS zuwa commissioner of police da duka sauran masu ruwa da tsaki na harkar tsaro da lallai su shiga wannan al'amari domin a kawo ƙarshen wannan abu, saboda zai iya kawo tashin hankali da kuma firgici tsakanin students a Kano State.
A nan kuma hukumar NCDC mai yaƙi da yaɗuwar cututtuka a Najeriya ce ta ce an samu ƙarin mutane 34 da suka kamu da cutar corona a ranar Talata. Rahoton da ta wallafa ya nuna cewa an samu mutanen ne a jihohi huɗu da suka hada da Enugu mai mutane 19 da Lagos mai mutum 13, sai Abuja da Kaduna masu mutane ɗaiɗai kowaccensu. Sai dai babu wanda ya rasu a ranar Talata. Kwanaki 6 kenan a Najeriya a jere ba a samu mutuwa ba. Sabbin mutanen dai sun sa jimillar adadin waɗanda suka kamu da cutar a Najeriya ya kai mutum 165,215. Zuwa yanzu dai mutum 2,063 cutar ta kashe a faɗin ƙasar nan, sa'annan aka sallami wasu 155,371 bayan da suka warke. Nan shirin namu zai ja birki, albashi bayan dawo mu daga takaitaccen hutu za mu ɗora da ƙarin wasu labaran. Ku biyo mu. To madalla, barkanmu da dawowa. Kuna iya bibiyar mu a adireshinmu na intanet channelstv.com ko kuma ku lalube mu a shafin sada zumunta na YouTube ta hanyar amfani da wayoyinku na hannu ƙirar Android ko iOS daga rumbunan wayoyin na adana bayanai. Da zarar kun sauke wannan manhaja ta Channels TV ko Channels 24, babu shakka za ku ci gaba da samun labarai da ɗumi su a tafukan hannunku, Haka kuma an tsara manhajar shaidun gani da ido domin ku riƙa aika mana da hotuna ko bidiyo ko kuma labaran da ke faruwa a yankunan da kuke. Da zarar kun sauke wannan manhaja, sai ku dangwale ta da ɗan yatsa, sannan ku shafi kanta. Nan take za ta buɗe muku wani jadawali. Daga nan kuma sai ku bi ƙa'idodin da aka zayyana domin aiko mana da saƙonni. Sai mun ji daga gare ku. To yanzu kuma shirin namu zai ɗora inda Najeriya ta yi asarar dala miliyan 350 a asusun ajiyarta da ke waje a cikin makonni 2. A cewar sanarwar da Babban Bankin Najeriya CBN ya fitar cewa zuwa ranar 29 ga watan Afrilu, asusun ajiyar da ke waje ya ragu zuwa dala biliyan 34 da miliyan 900, saɓanin yadda yake na a da a dala biliyan 35 da miliyan 250 daga ranar 16 ga watan Afrilu. Alƙaluman Babban Bankin Najeriya daga ranar Litinin sun nuna cewa ajiyar, wacce ta fara farfadowa, ta tashi zuwa dala biliyan 34 da miliyan 80 da miliyan 850 tun daga ranar 1 ga watan Afrilu, inda ta samu rikitowa ƙasa a tsakiyar wata. Wato inda ta soma rikitowa ƙasa a tsakiyar watan. A sa'ilin da CBN ya danganta haɓakar asusun ajiyar na waje da hauhawar farashin ɗanyen mai a kwanan nan dai dangane da nasarar allurar rigakafin cutar corona da aka samu a faɗin duniya. Sai dai asusun ajiyar ƙetare na matsayin ma'aunin da ake amfani da shi wajen gane ƙarfin tattalin arzikin ƙasa, tare da baiwa takardar kuɗin ƙasar daraja da cikakkiyar kariya. Ministar Kuɗin Najeriya Hajiya Zainab Shamsuna Ahmad ta ce ma'aikatarta ta baiwa rundunar sojin Najeriya naira tiriliyan 1 daga watan Janairun shekarar 2019 zuwa ta Afrilun 2021. Ministar ta bayyana haka ne a ranar Talata sa'ilin da take amsa tambayoyin kwamitin Majalisar Dattijai akan sojojin ƙasa. Kwamitin ya gayyaci ministar ce biyo bayan ƙorafin da rundunar ta yi na cewa akwai sauran naira biliyan 50 da bata karɓa ba daga ma'aikatar kuɗin, waɗanda suke cikin kasafin kuɗin da aka yi domin yaƙar ta'addanci. Sai dai Hajiya Zainab ta shaida wa kwamitin cewa rundunar ta karɓe fiye da abin da aka ware mata a tsakanin lokacin da ake magana. A watan Maris ne mai baiwa shugaban ƙasa shawara kan harkokin tsaro Babagana Monguno ya ce sun kasa gano inda maƙudan kuɗaɗen da aka ware domin sayan makamai suka shiga a ƙarƙashin tsaffin hafsoshin tsaron ƙasar nan da aka sauke a watan Janairu. To a nan kuma daga ƙetare, dakarun sojin jamhuriyar Nijar da dama ne suka halaka a yayin wani hari da wasu mutane akan babura suka kai musu a yankin Tillaberi. Kafafen yaɗa labarai na jamhuriyar Nijar ɗin sun ruwaito cewa kusan sojoji 30 ne suka rasu a fafatawar da suka yi da 'yan bindigar da ake zargin 'yan tawaye ne. Wata wasiƙa da rundunar sojin ƙasar ta aikewa magabatanta ta ce maharan sun cinna wa gawawwakin sojin wuta bayan da suka yi galaba a kansu. Takardar ta ƙara da cewa taimakon al'ummar gari aka samu gawar soji guda 16 da ba a ƙone su ba. Gwamnatin sabon shugaban ƙasa Muhammad Bazoum ta fara ne da fuskantar har-haren 'yan bindiga a yankunan da ke fama da rikici irin su Tillaberi da Tawa da Difa. A nan kuma tsohon jami'in ɗan sanda a Minneapolis ta Amurka kuma farar fata da aka samu da laifin kashe George Floyd a watan da ya gabata ya buƙaci da a sake yi masa sabuwar shari'a. Tawagar lauyoyin Derek Chauvin sun shigar da ƙorafi suna masu zargin cewa an aikata ba daidai ba daga ɓangarori na masu gabatar da ƙara da taimakawa alƙali. Sun ce akwai rashin adalci da ɓangaranci. A watan da ya gabata aka samu Mr. Chauvin da duk laifukan da ake tuhumarsa da su na yin kisa da ganganci da kisa ba da gangan ba. Sai dai nan gaba ne za a yanke masa hukunci game da laifuffukan nasa. To daga fagen wasanni kuma, jakadan Argentina a Najeriya Alejandro Herrero ya buƙaci a ƙarfafa alaƙar ƙwallon ƙafa tsakanin ƙasarsa da Najeriya.
Arero ya mika wannan buƙata ce a yayin ganawa da shugaban hukumar ƙwallon ƙafa ta Najeriya kuma mamba a majalisar FIFA, Amaju Pinnick, inda ya ce ya lura cewa akwai abubuwa masu kamanceceniya tsakanin ƙasashen biyu a fagen ƙwallon ƙafa. Jakadan ya kuma yi tuni da lokuta da dama na fafatawa tsakanin ƙasashen biyu, yana mai cewa Najeriya da Argentina a koda yaushe suna fafatawa a gasar cin kofin duniya ta FIFA, kuma ko da za a doke Najeriya to babu tazara sosai. A nan kuma Manchester City ta kai wasan ƙarshe a gasar Champions League bayan da ta doke Paris Saint-Germain da ci 2-0 a wasan dab da na ƙarshe karo na biyu da suka fafata a filin wasa na Etihad a ranar Talata. City ta ci ƙwallayen ne ta hannun Riyad Mahrez, wanda ya zira ta farko a minti na 11 da fara wasa, sa'an nan ya ci ta biyu saura mintuna 27 a tashi daga fafatawar. A wasan farko da suka kara a Faransa a makon jiya ranar Laraba, City ce ta yi nasara da ci 2-1, ta kuma kai wasan ƙarshe da cin ƙwallaye 4-1 kenan gida da waje. Da wannan sakamakon ne City ta yi nasara a kan PSG har sau uku kenan da canja ras biyu a karawa biyar da suka yi a gasar zakarin nahiyar Turai. PSG, wacce take ta biyu a Ligue 1 a teburin bana, ta ƙarasa wasanta da 'yan ƙwallo 10 a cikin fili bayan da aka baiwa Angel Di Maria jan kati. To da kuma haka labaran namu suka kammala. A madadin dukkanin wanda suka taimaka gurin kawo muku su, ni Abubakar Salihu ke da ku, wassalamu alaikum. Mu ci gaba da kasancewa cikin ƙoshin lafiya. Ramadan Kareem. Allah ya ba mu alkhairi.